Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah. Alhamdulillahi rabbil nastahdi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amma ba da yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri akan kiwon lafiya a musulunci. Na ce bari mu yi aga yauna mu dan tattauna wani abu da yake ya zama order of the day, wato abu ne wanda shi ake tattaunawa a yau game da sha'anin wannan baƙuwar cuta wadda ta ziyarci duniya ta kuma zo ta tashi hankalin duk mutanen da suke ganin sun iya akan sha'anin fuskantar inganta rayuwa, kuma abin ya gagare su. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki, muna da yaƙini, muna da masaniya cewa rundunar ka ce ka aiko daga cikin ƙananun rundunoninka da kake yaƙa wanda suke yaƙa shari'o'inka, ko masu da'awa suna da ƙarfi ka gwada masu ba su da ƙarfi. Wannan kaɗai ya isa a sallama ma Allah subhanahu wa ta'ala, ƙarfi da iko da buwaya sun tabbata gare shi. Allah, muna neman ka tsari daga dukkan sharri. Yan uwa musulmi, ina so in tattauna mana akan maganan matsalar corona virus, wannan cuta da ake magana. Mutane sun firgita ƙwarar gaske. Da ma a ce yadda mutane in sun tsorata kan wani al'amari aka sa musu ƙa'ida ko doka game da sha'anin yadda za a yi su samu kariya ko katanga daga sharri, su bi sau da ƙafa, a ce haka muke bin Allah, da abin yayi. Yadda likita zai ce kada ka ci kaza, kada ka je wuri kaza, kada kai kaza, kada kai kaza, mutum ya kama ya tsare saboda gudun kada ya kamu da cuta. Da haka ne in an gaya mana cewa Allah ya ce kar mu yi kaza, mu yi kaza, mu je wuri kaza, kar mu je wuri kaza, saboda mu samu rahama shi kuma mu samu kariya da katanga daga wuta, da mun cancanta. Amma 'yan adam sai gashi ba haka suke ba. Wannan magana coronavirus, dama can Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko annabin shi sallallahu alaihi wasallama da addu'o'i wanda ina ta ji magabata, malamai da almajirai da 'yan uwa suna ta bayani yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi yadda ake samun kariya daga dukkan wata cuta gagararriya ko kuma mummunar cuta. Akwai addu'ar manzon Allah mai tsira da amincin Allah su bata gare shi: Allahumma inni a'udhu bika min sayyi'il asqam. Allah, ina neman tsarinka daga sharrin dukkan wata cuta mummuna. Haka nan akwai faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa man ra'a mubtalan, wanda duk ya ga wanda aka jarabta da wata cuta, thumma qala, ya ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Na gode ma Allah da ya kuɓutar da ni ya bani lafiya daga abin da ya maka jarabawa a kan shi. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ba za a jarabe shi da irin wannan cutar ba da wannan mutum ya faɗa a ciki. Kamar in ka ga mubtalan, wani wanda aka jarabta da lalura, ka faɗi wannan addu'a: na gode ma Allah da ya kuɓutar da ni daga wannan cuta kuma ya fifita ni akan da dama daga cikin bayan shi fifitawa, to kamar ka yi wani aiki na neman kariya ga Allah subhanahu wata'ala daga wannan sharri. Masu maganan corona virus suna ta maganan babban abin da ke katanga a kanta shine tsafta. Tsafta, wa ya kai musulunci tsafta? Sun ce a wanke hannu, a sa Dettol, a sa sabulu mai kyau, a sa ruwa mai tsafta, a wanke hannu sau 2 a rana ko sau 3, ya isa ba mutum kariya daga coronavirus. To gashi mu a musulunci an hore mu yi alwala kullum sau 5. Sun ce wanke fuska, wanke fuska a rana sau 3 ya isa ya zama kariya daga coronavirus. Gashi muna wanke fuska sau 5, ko da mutum bai taɗawu'i ba na wanke fuskan, mutum bai alwala ba na wani taɗawu'i, ya samu kariya daga wannan. Ashe wato musulunci ya gama mana komai, illa dai kamata ya yi mu juyo mu huskanto ko mu yadda cewa addinin mu addini ne na gata, wani abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala wato yake bance mu da shi. Masu sukan mu akan addinin namu hasada ce, saboda Allah ya yi mana abin da bai musu ba. Addinin su addinin jahilci ne, babu komai cikin shi mai faɗi, komai a kuntace yake. Shi yasa suke isti'ana da dama daga cikin ayyukan ɗan adam.
Da ilmomin ɗan adam da bincike-binciken ɗan adam suna dogara da wannan su jingina addinin nasu a kai saboda kunta cewa addini. Mu kau ba wani abin da Allah subhanahu wataala ya rage mana a cikin wannan addini face ya yi mana wato hannunka mai sanda kuma filla-filla akan kowane irin abu wanda ya wuce, wanda ake ciki da wanda ma zai zo. Muna gode ma Allah subhanahu wataala. To kuma ƙarin bayani, yan uwa musulmi, da ƙarin haske akan wannan cuta ta coronavirus ɗin nan. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, "Ya Rasulallahi, jiya ban yi bacci ba saboda kunama da ta harbe ni." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ama law qulta bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim lam tadurruk." Da ka faɗi wannan kalman sau uku in kai sallar asubahi, sau uku in kai sallar magariba, da ba cutar da kai ba. Wanda ya yi sallar asuba ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim sau uku. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato dabba, maciji ko kunama ko cinnaka ko zaki ko mahaukacin kare ko duk wani abu mai cutarwa, shaidanin mutum, shaidanin aljani, ko kuma duk wani abu da yake a sha ne, ba zai kai gare shi ba har ya marece. Idan ya yi marece sallar magariba ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim, wato ma'ana da sunan Allah wanda da wannan sunan ba abin da ke iya cutarwa a cikin sammai bakwai ko a cikin ƙasai bakwai. Shi Allah mai ji ne, masani, mai ba da kariya da katanga ga bayan shi. To ma'anar wannan kenan. Don haka mutum ya kuma sake shiga cikin wani sabon wato aminci, wata sabuwar yarjejeniya tsakanin shi da mahaliccin shi ta aminci daga nan har zuwa sadda kuma asuba ta sake bakuntowa. Kun ga wannan shi ma wani abu ne, yan uwa musulmi, tsaye. Ashe dai wato ba mu rasa komai ba a cikin addini. To inda gizo yake saka, yan uwa musulmi, yaƙini, yaƙini. Allah maɗaukakin sarki yana son mutum in zai yi wani abu ya zamo ya gina yaƙini akan wannan abu. In an ce Allah ya ce, ka yadda, ka gamsu, ka kuma wato sallama cewa Allah maɗaukakin sarki wato abin da duk ya faɗa haƙiƙa ce, gaskiya ne. Wa man asdaqu minallahi qila, babu wanda ya kai Allah gaskiyar zance. Yaƙini, yan uwa musulmi, shine komai. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Babu mu'mine sai wanda suka yi imani da Allah da manzon shi kuma ba sa kokonto a cikin abin da Allah da manzo suka faɗa. Sun sake, sun sakankance, sun yadda. Inda aka ce Allah ya ce, manzo ya ce, to suna karɓa abin da girma, suna karɓa abin da matsayi, suna karɓa abin da nauyi, kuma suna wato matuƙar yadda da abin da suka ji cewa an ce Allah ya ce ko manzo. Don shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan marece yayi, idan gari ya waye, cikin zikirorin mutum ya ce a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, ya faɗi wannan kalmar sau bakwai. Wato ina neman tsarin Allah da kalmomin shi cikakku daga sharrin abin da ya halitta. Coronavirus tana cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya halitta. Mutum ya faɗi wannan, Allah ya alƙawarin bashi kariya daga dukkan sharrin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. A'udhu bi kalimati llahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lamma. Shi ma yar uwar ɗayan ce. Wato ina neman tsarin Allah da kalmomin shi cikakku, wato daga kowane irin shaidani da kowace irin dabba mai cutarwa da kuma kowace irin cuta ko hasada ko kandun baka ko sihiri. Shi ma wani aiki ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da musulmi. Ma da musulmi zai yi shi, to kawai lallai zai signing agreement tsakanin shi da mahalicci, ya ba shi kariya daga dukkan abin da yake jin tsoro ko wanda al'umma take jin tsoro. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya mana kariya daga dukkan sharri. Allah shi mana muwafaka. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad Rasulullahi wa salamullahi alaikum.